Balbalin. Wato jiya Iran ta hari wurare mafiya muhimmanci a Isra'ila a wasu zafafan hare-hare da ta kai a karo na 73 a jerin hare-haren ramuwar da Iran ta fara daga fara wannan yaƙi zuwa yau. A jiya dai Iran ta hari birnin, ko mu ce garin Dimona da kuma Arad da ke kudancin Isra'ila. Dimona wuri ne mafi muhimmanci ga Isra'ila, domin kuwa nan ne ma'ajiyar makaman Isra'ila na nukiliya, wanda aƙalla kamar yadda masana suke faɗin cewa Isra'ila tana da makaman nukiliya aƙalla kan bam ɗin nukiliya 400 a wannan gari na Dimona. Wuraren da Iran ta hara a Dimona kusa da ma'ajiyar waɗannan makaman nukiliya na Isra'ila sun haɗa da cibiyoyin bincike na nukiliya ɗin, inda Iran ta hari wata bunker mai ɗauke da ƙwararrun masu bincike na nukiliya. Sannan kuma Iran ta hari cibiyoyin bincike da suka shafi harkar ruwa da kuma na lantarki a jerin waɗannan hare-hare.
Wow, that is crazy. I just get.
A wannan hari da Iran ta kai wannan bunker ta masu binciken nukiliya, an tabbatar da cewa a daidai lokacin da harin ya sauka suna gabatar da meeting. Don haka a jiya an samu mushe-mushe na Yahudawa Sahayuniyawa ba adadi, wanda wannan hari ya yi muni. Domin kuwa hatta na BBC sun labarto labari daga Netanyahu inda yake faɗin cewa wannan fa shine dare mafi muni a gare mu tun daga fara wannan yaƙi. Ni kuwa na ce ashe an sha suya daren jiya a ƙasar Yahudu, tuba babu. Biyo bayan wannan hare-hare dai, Netanyahu ya bayyana a yayin da wakilin kafar yaɗa labarai ta Fox ya je wurin da waɗannan hare-hare suka sauka, inda a cikin bidiyon shi kamar da kuke gani Netanyahu yake cewa a hare-haren da Iran ta kawo cikin awanni 48 da suka gabata sun kasance munanan hare-hare, sai dai wai ba wanda ya rasa ran shi saboda tsananin sa'a. A cewar shi sa'a ce kawai ta sa ba wanda ya mutu, amma ba wai don Iran ba ta so ta kashe mutane ba. Wannan hare-hare da Iran ta kai a waɗannan wurare masu muhimmanci saƙo ne kai tsaye Iran take isarwa, kamar yadda masana suka bayyana gwargwadon iya idrakinka, cewa makaman Iran fa suna iya kaiwa ko'ina, sannan kuma suna iya harar duk abin da suka so su hara, sannan kuma al'ainu bil aini, wato ido da ido. Idan aka tsole ma Iran ido, to ita ma za ta tsole idon maƙiya. Domin kuwa harar waɗannan wurare na bincike, an bayyana cewa Iran ta kai hari ne da sunan ramuwar kai mata hari da aka yi a ba Natanz facility ɗinta na binciken nukiliya, ko mu ce sarrafa makamashin nukiliya da ke Natanz a Iran. Wannan ya nuna cewa Iran in ta so tana iya harar rumbun ajiyar waɗannan makaman nukiliya na Isra'ila. Tuni dai faruwar wannan labari ya ɗauki hankalin duniya, inda a yau ake ta fashe-fashen baƙaƙe akan faruwar wannan lamari. Biyo bayan wannan dai, a cikin wancan bidiyo inda aka tattauna da Netanyahu, sakamakon yau an wayi gari Trump ya ɗanyi wasu surutai inda ya bayyana cewa yana gargaɗin Iran ta gaggauta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz, idan ba haka ba to za su kai ma Iran hare-hare a power plant ɗinsu, wato power plant infrastructure na Iran da kuma wasu critical infrastructure da suka shafi harkar energy kamar na mai da makamashin wutar lantarki.
Wannan barazana da Trump ya sa ɗan jarida ya tambayi Netanyahu cewa shin wannan mataki da Donald Trump ya ce zai ɗauka tare da kai za a ɗauke shi? Sai Netanyahu ya ce eh, Trump ya san abin da yake magana a kai. Don haka duk abin da suke yi tare suke yi. Wannan ya nuna cewa za yi musharaka a cikin wannan aika-aika idan har Netanyahu, idan har Trump ya iya aiwatarwa kenan. To sai dai biyo bayan waɗannan surutai na Donald Trump, an jiyo shugaban majalisar Iran, wato Muhammad Ghalibaf, yana gargaɗi kamar yadda ya wallafa a shafin shi na Twitter cewa fa da zaran, wato immediately, da zaran an sake an kai musu hari a power plant ɗinsu da critical infrastructure da na energy da kuma na mai a ƙasarsu, to fa a sani makamantan waɗannan muhallai a faɗin wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, to ya zama halastaccen kai hari a wurinsu, wato ya zama legitimate target, kuma za su yi daga-daga da shi, za su mashi ɓannar da ba fa za a iya gyara ba, kamar yadda ya faɗa cewa an irreversible manner. Sannan kuma farashin mai zai tashi tashin da bai taɓa yin irin shi ba a tarihi. So wannan dai shine halin da ake ciki biyo bayan waɗannan harare. Sannan kuma wata magana da Ghalibaf ya a jiya ta bayyana cewa fa yanzu an shiga sabon shafi. Wannan sabon shafi kuwa, to sai abin da aka gani. Domin kuwa a cewar shi, tunda har Isra'ila ba ta iya kare wuraren da suka fi ko'ina mahimmanci da kariya a Isra'ila, kamar yadda na faɗa, Dimona ya fi ko'ina mahimmanci ko da samun kariya a Isra'ila sakamakon waɗannan cibiyoyin bincike da kuma ajiyar nuclear warhead da suke a wurin. Bisa wannan, Ghalibaf ya ce tunda ba sa iya, babu makaman kariya a wannan guri, wannan ya nuna cewa fa yanzu Isra'ila ta shiga wani hali, kuma sararin samaniya ta ya zama bai da kariya. Bisa wannan yake cewa lallai dai alamu sun nuna cewa za a shiga, ya kamata Iran ta buɗe sabon babi, wato dai Iran za ta buɗe sabon shafi a wannan yaƙi. Shin ya kuke kallo yadda al'amuran nan suke ta tafiya? Shin wane irin sabon shafi ne Iran take magana a kai? Shin barazanar da Trump ya yi za su iya aiwatarwa? Idan sun aiwatar, menene makomar wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Daga nan gidan talabijin na Fitila TV, wato Fitila Hasken Gaskiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment section.